Za mu tashi aya 32, Suratul Ra'd. Wala qad istuhzi'a bi rusulin min qablik. Nan ne ko? أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا أبي القاسم محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المنتجبين. To dama an koro karatu ne, wannan ɗorawa ne. Allah ta'ala yana bayyana manzonsa hujjoji wanda hankali na mutum mai hankali zai ɗauka, su ko suna ta bijirewa, suna ta istizai. To shine aya ta baya Allah ta'ala ya nuna cewa ainihin koda a ce an alfani da wannan alkur'ani sun ga an bi da dutse an tashe shi daga inda yake an kai shi wani wuri, ko an keta ƙasa da shi, ko an magana da matattu sun amsa, duk da ka ba su imani. Domin wato ainihin bayan da muka yi wannan shari'a nan ke cewa sirrin wannan shine wato su ba sa ganin gaskiya sai a abin da ransu ke so. To kuma tun da wannan abin ya saba masauransu, to ba za su taɓa imani. Maimakon haka nan aka ga masu hujjoji sai su ta izgi. To shine Allah ta'ala ke cewa wala qad istahza'a bi rusulin min qablika fa amlaytu lil ladina kafaru thumma akhadhtuhum fa kayfa kana iqab. Tabbas an yi istizai, izgili, wato shine ai ma mutum ai magana wadda take nufin ana nufi ko tana aiwa ma a nuna shi da sigan kamar yabo, amma ba abin da ake ce ake nufi ba kenan. Shi ne ake ce ko suhuriya ko istizai. Wato a ga matsayin manzon bai cancanci wannan matsayin da yake kira gare shi ba. Alal misali, su suna ganin kamar cewa yake yi a zo a bi shi, a zo a bi shi. Su duk mai dawa in yana da wasu abin da mutane suke fahimta kenan, manya hasata manya za su ga cewa yana cewa ne a zo a bi shi ya zama shugaba. To su kuma ba su ganin ya cancanci shugabanci, har ma su ce yanzu wannan ne Allah zai aiko, kuma Allah din zai aiko mai zai sa ba zai aiko su wani da wani ba sai wani, kuma in ka in shi annabi ne me yasa ba kaza ba, in ba kaza kaza, su irin wa'annan duk isi za a irin wannan izgili kenan. Wato ainihin a ga manzon ba ahalin wani abu na wani abu ne da su a ganin su ya dace. Wato bai dace a ce masa babba mai ilimi mai hikima ba, duk da sun san shi haka din ne yake, amma sai su nuna ba hakan ba, su nuna al'amarinsa ba a bakin komai yake ba. To haka aka yi mudun manzanni, an yi manzanni kafin kai duk haka aka yi musu. Sai a zo a ta istizai da su, a riƙa nuna cewa yanzu kamar wannan ne za a ci masa kaza. To fa amdaitu lil kafirin thumma akhadtu, sai na ne shifta ga kafirai sannan na kama su, wato na lula da su, na ƙyale su, na ƙyale su suka ta abubuwan da suke yi kamar sun zarce da shi, kamar sun wuce da shi. Kawai sai ranar kamu farar ɗaya sai aka kama su a cikin ƙarshe, sai ƙarshe. Dubi tarihin Nuhu alaihi salam, ya aka yi da shi, aka yi ta istizai, har ma da aka umarce shi jirgin ruwa sai su wuce suna mashi izgili, suna cewa to kuma jiya annabi, yau kuma kafinta. Yana cewa to tun da kuna izgili da mu ma za mu izgili da ku, wato za ku ga sakamakon izgili, yanzu kuna mana dariya, wata rana mu za mu yi muku dariya ran da ruwa zai mamaye ku. To suna ta izgili, ai wai ka ji wani wannan gidan da yake gina na katako, wai duk wanda bai shiga ruwa zai zo wai zai mamaye mu. Suka ta irin wannan dai har dai ranar kamun ya zo sai ruwan kuma ya zo.
Ta inda ma ba a zato, a tsakankanin wuta da ake haɗa rige-rige ana tuyan waina, a nan ruwan ya fara tsargowa, sannan ya bazu, aka halaka su, an gama. Haka mutanen Hud, mutanen Salih, mutanen Thamud, mutanen Fir'aun, haka nan duk kowanne sai ta tayi ta tayi sai ranar kamu. Fir'aun haka ya ta izgili har ranar kamu. To haka ma duk manzanni. Saboda haka wato ma'ana kan wannan ta lallashi ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa kar ka damu dangane da abin da suke gaya maka da abubuwan da suke maka. Wannan sunnan kafiran da haka aka yi ma duk annabawan kuma da suka zo, so haka aka yi musu. Saboda haka da wuri ma'ana har ranar kamun su ta zo. Sai ni mushi maganai makafirai shifta har san hastum, sannan na kama su ranar kamu da nau'o'in kamu daban-daban wanda ya kawo ƙarshen su. Fa kaifa kana iqabi, ya iqabi na ya kasance, ya iqabin Allah ran da ya kamu, yayin da ya kama ran da ya kama mutanen Nuhu, ba shi kenan ba da aka yi dufa nan ka ji bayanin kuma wani yana ba da labari kuma sai da abin da ake karanta dangane da su wuce. Ya kama Fir'auna, an ce Fir'auna ya dawo fada ya ɗauki kayansa, ko ya shishi, ko ya aje magaji, ko ya yi wasiya. Ya ce ne inna haula la shirzumatun qalilun wa innahum lana laga'izu wa inna law jami'un hadiru. Wayannan yan mutane kankani kuma kwashi sun tsokane mu, ga muna da yawa, sannan su wuce da shi, ba su isa ba a ji a kamo su. So za a ce je kamo su ne, zai tunanin ya wasiya, to bai dawo ba. To mutanen Lut ba, mutanen Salih fa, mutanen Shu'aib fa, duk ya ka gani ran da kamun ya zo haka nan ya zo, an gama. To ka gani ya kaga iqabin Allah, ana mai da iqabin ne in ya zo a ce an fasa, an gama ke. Saboda ka bar ganin azzalumai suna ta abubuwa ba abin da ya zo. To ba yana nufin in zai zo zai daɗe yana ta zuwa ba, ko ba ko ba zai daɗe ne yana zuwa. A ce yau shekara 10 ana ta halaka su, zai hakan ko shekara 20 ana ta halaka su, farar ɗaya ne kawai a halaka in ta zo. To shi ne afa man huwa qa'imun ala kulli nafsin bima kasabat, yanzu wanda yake tsaye akan kowace rai bisa abin da ta aikata, wato mai raƙib ne, mai dakon duk abin da kowa ke aikatawa, komai da mutum ke aikatawa ya ana rubutawa, komai da ake sai ake aikatawa ana rubutawa. Kaga idan mutum aka ƙyale shi yana ta laifi, yana ta laifi, ana ta rubutawa, ana ta rubutawa, ana ta rubutawa, su kuma ai ana ta cutan bayan Allah, ana ta rubutawa, ana ta rubutawa, ana ta rubutawa. Kana tsammani shikenan? Kun san mutane yan gaggawa ne, suna son su ga sha yanzu magani yanzu. Yanzu Allah bai san abin da waɗannan miyagun ke aikatawa ba. Na shekara nawa yau suna lugudan wuta akan bayan Allah. Yau na ina kallon wani bayan ɗauko sassalar tarihin yaƙe-yaƙen su, irin wutan da suka riƙa yi tun shekarun baya, tun kafin yaƙin da suke ce mana duniya na biyu, har ma aka nuna yarjejeniyar tsagaita wuta an yi 1949. Yau shekara nawa kenan? 49, 60 kenan co. An yi wani yarjejeniya, sannan aka dinga kawo miyagun makamai ga Isra'ila don an kokore su lokacin su, amma sun yi barna, duk an kokkona ma birnin, sun kokkona birnin Kudus. To haka nan suka duk shekara 60 nan suna barna ne, suna tabar, suna ta barna. Shekara 61 da ayyana ƙasar da suka yi, to kafin ma su ayyana ƙasa ɗin suna ta barna ne. To a wajen Allah ana nan ana rubuta su, mutane sukan so an yi so ɗaya kawai sai a gama. To afa man huwa qa'imun ala kulli nafsin bima kasabat, ba ga maka cikon magana ba, amma cikon maganan ma ka sani. Yanzu wanda yake tsaye akan kowace rai da abin da take aikatawa, mene ma'anar cikon magana? Ku gaya man.
Shi ya fi ko wanda bai ma san me ake ciki ba? Yanzu wanda yake tsaye da akan kowace rai dangane da abin da ke aikatawa yana sani, ba abin da zai fita daga cikin saninsa da mamma ba kawai ya sani ba ne, ya ma sa a rubuta domin ya zama shaida. Yana tsaye yana da al'amarin bayansa, karka ce bai gani ba. Duk abin da ake ma wai in macuci na cuta yana gani, mai yana ganin wanda ake cuta, yana ganin wanda yake cuta, yana kuma lissafce da abin. Kaga ba zai wuce ba kenan ko? Kaga wani abu zai biyo baya kenan. To shi ne ya cancanta ya zama ubangijinka wanda zaka dogara da shi, ko wani wanda yake zaka zai maka wayansu abubuwa wani lokaci kuma ba zai iya taɓaka maka komi ba, in ma zai iya din kenan, kamar Majalisar Ɗinkin Duniya da Tarayyar Turai da ƙungiyoyin kiyaye haƙƙin bil'adama da sojojin kiyaye zaman lafiya da su mene da su mene, duk waɗanda duk in ka dogara da su sagege da kai kowa kuro. To yanzu kenan a da can sai a yi batun sassaƙaƙƙun gumaka, kamar a fassarorin da sai a ce su ana magana da kafirai, yana ce musu yanzu ubangijin da yake dakon komi shi ya fi cancanta a bautawa, ko wanda bai ma san abin da kuke ba, bai ma san abin da kuke ba, gunkin da kuke bauta ma. Yanzu ko sai mu ce wa'annan abubuwan da kuke ganin su ne dahir, kun kama dahir saboda suna da iko. To tambaya, na san ko da komin lalacewar zuciyar da ta yadda akwai Allah, ko da ke sukan yi ma'ana abu da kamar ba su yarda da Allah din. Cikin masu ya man wada ala anaqil muluki niral madalla wa hum min satwati khaifu. Allah ta'ala ya sa ma ainihin sarakunan duniya, ya sa musu wata alama ta kaskanci a wuyansu, ya sa musu tsakiyan kaskanci, suna jin tsoronsa. Duk wani sarkin duniya zaka ga yana tunanin cewa yana jin tsoron kamun Allah, dun ya san ya kama shi an gama farar ɗaya. To ko mun butulcin mutum, ko yana jin yana da ƙarfi, kuma komin raunin zuciyar da ke da ɗan ƙaramin ƙwarƙwarsin imani, in aka ce da Allah da wane ya fi ƙarfi, wana me zai ba, wace ansa zai bayar? Komin lalacewarsa, kama a ce da Allah da Amerika, kaga Bush ya tafi ƙurungus, an gama. Yanzu Bush kuma sai tsine, sai tsinewa ila yawmil qiyamati, sai abin da tarihi zai nuna a ce an yi wani Bush, wani mugun mutum, ya ta kashe kashe, ya kai ma kansa hari, ya amfani da wannan ya ruguza gini da mutane da yawa, ciki har da musulmi wajen sama da 3,000 wanda suke aiki a wurin. Sannan kuma ya je kai ma musulmi hari a ƙasashen. Yanzu ya zama tarihi, an wurga shi a jujin tarihi, shi kenan an gama. To yanzu da ainihin da shekarun jiya wani zai tambayi mutum ya ce da Allah da Bush wa ya fi ƙarfi lokacin da ke gayan kai har-haransa? Kasan ba wani mai raunin imanin zai ce ai Bush ya fi ko? To ma'ana in dai haka dogara ga Allah, amma akwai marasa imani sukan ga mutum ya ce an yi mashi abu yana shi hasbunallahu wa ni'mal wakil, su da ya ce inda da gaske ne Allah mai sai ba bai sa bai ƙwace gaba, an yi mana farko wannan izgili din an yi masa, sai a ce to ina Allah naku yake bai ƙwace ku ba? Kamar da suka dinga azabtawa a Makka sun riƙa ce masa haka nan, to ina ubangijin Muhammad da kuke cewa yana ka zo ya zai ƙwace ku mana? Duk dai Allah yana gani. Sai wata rana kuwa sai ga sakamako na duniya kafin kuma na lahira. Sai ga sakamako na duniya kafin na lahira. Liyashfi sudur qaumin mu'min.
Don an masu, to kuma Allah ta'ala zai ba su nasara a nan, tun a nan. Alƙawari ne na Allah. Aƙiba duniya da lahira tasu ce. To qul wa ja'alu lillahi shuraka qul sammuhum, su ko suka jingina wa Allah wa'insu sharika, suka ce banda Allah ko in su iyayen gijin ma wanda su ma suna iko, suna da iko, suna bayarwa. To qul sammuhum, ka ce to ko kirawo sunannakin su, ku ambato su mu ji wane da wane da wane waɗanda su ma iyayen giji ne tare da Allah. Idan kuka ce ai da wane da wane ne, kasan mushrikai na iyawa ko suna iya cewa to da wane da wane ai su ma suna da ƙarfi. Yanzu kila in nace gunki sai kawai sai a ji kamar tarihi ake bayarwa, amma yanzu ana iya gane wa'annan ƙarfafa din wanda suke aiki, suke abu kamar su suka yi halitta, ko magana suke sai ga kamar suna magana kamar duk halittar duniyar makansu. An yi wani Rumsfeld, in yana magana sai yana haka. Mace ni Rumsfeld ina ganin kamar shi yana ganin shi ya halitta, wazirin Bush ne. Sai kuma wata rana kuma sai mutane suka ce lalle a cire shi, da wani mutum, wani duk galibin su muna na wani Bolton ɗin nan, shi ma in yana magana shikenan. Kuma dai duk dai shi ma dai wakilin Bush ne a Majalisar Ɗinkin Duniya. Sai wani Bolton yanzu an manta da shi, da wani George Armitage, wani mai kai koɗaɗɗe, ya yi kwalkwabo, wanda shi ne je ya ce ma Musharraf, ko ka ba mu haɗin kai mu bi ta ƙasanka mu rusa Afghanistan, ko kai kuma mu baje ƙasanka, wanne za ka yi? Za ka kasance tare da mu ne ka ba mu haɗin kai, ko ba za ka bar mu baje ƙasanta? Sai ce a karka damu, muna tare da ku, muna tare. Da yake Musharraf ne, da wani bawan Allah ne sai ce ya ce ba in kana iya bajewa baje, kila ma in ba wuce ne ce don ubanka. Ba abin da ya iya, ya halitta ne, yana azurta halitta ne, ƙaryan banza kawai, ba abin da zai iya. Ba ko Gaza da ta dage ba, sun ɗauka kwana 3 za su rugurguza, suka kwana 23 ba su tsina da kuma ba, suka fita da borin kunya. Ni dai ka dogara ga Allah shikenan, ka ce duk abin da ka ce mutum, duk abin da zai, duk in ka dogara ga Allah, duk wanda ya ce maka kula, ka ce masa cas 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 cas, ba abin da zai iya. To ka ce ko kulsa muhun ko ambaci iyayen gijin naku, ko wata gwamnati ka dogara da, ko wani fir'auna ka dogara da, ko wani, to sai mu sa shi a mizani na ubangijiyantaka, mu kawo mizanin ubangijiyantaka, sai mu sa Ubangijinka a sikeli mu gani ko yayi daidai. Na farko sai mu ce shi Ubangiji yana halitta, naka na yi. Ubangiji yana azurta halitta, naka na yi. Ubangiji baya bukatan kowa da komi, kowa da komi na bukatan Allah, to naka na yi. Sai mu ga kai kake wanke shi, kake gyara shi, kake masa hidimomi, in ba ga bai zama ubangijin ba, sai mu ga shi kenan ya fita a ma'auni, sai a wurgar da shi, ba Ubangiji ba ne. Kaga ashe ba abubuwan da kuke kuka dogara ga ba Allah ba, ba iyayen giji ba. Yawa. Kuma ba zai yiwu ka ce ma ko wanda ake dogaro da su kamar yadda ake dogara da Allah ba, babu. Allah kawai ne madogara, don shi ne wanda ya dogara da kansa, bai dogara da wani ba, amma kowa ya dogara da shi. Kawai ga duk wanda yake na bautan wani abu a sa shi a cece a ce a mace mace kawo ubangijin nasu. Kaga ishara da Allah ta rake nuna ma bani bainan nasara da suke cewa Isa Ubangiji ne ko dan Ubangiji. To shi Isa da kansa yana cewa yana ci abinci, Allah tana ce kana ya kula da shi da uwarsa suna cin abinci.
Mene ma'anar cin abinci? Bukata. Yanzu akwai wani mutum da zai ce shi san ba zai ci abinci ba ya kuma rayu? Shi mabukaci ne. To duk mabukaci ba ubangiji ba ne, don Allah baya bukatan komai. Kaga simple simple da yana ci abinci, yana cin shi kenan yana da bukata. Ballantana kuma ko a Bible an nuna Isa yana ibada, yana bauta, yana sallah. To yana bautawa ne kenan? Ashe kaga yana da Allah kenan ke. To Allah zai bauta ma wani? Wa zai bauta ma shi kuma Allah? Allah yana bauta ne? Shi ake bautawa, shi baya bautawa kowa. Saboda haka duk lokacin da kuka kawo iyayen gijin naku yanzu an kila a daina sassaƙa gumaka, amma yanzu lallai wayannan yadda ake jin tsoron jabberai kusan an ba su matsayin iyayen gijin. Don ko a da can ma da suke ce mu gumaka ɗin, ai su masu jagoranta mutane a nizamin gumaka su suke amfana da wannan, suna ma mutane babaro ne da gunki. Ko ba lura ba, za a ce shi ubangijin shi ne yake yana da sojoji, wai shi ubangiji da su je su yi taɓarna a kasuwa, su kwashe kayan kowa, su ce su ne. In kai buɗe baki kai magana ka gamu da hujin ubangiji, su fa sojojinsa ne. Kuma da ba in kayan gonan ka suka kwashe, da ba don ya yi maka ruwan sama ba ka samu, da ba don ya sa albarka a kayan gonan ba ka samu. Sun je su kwashe ƙosassun shanun ka su ce da ba don ya sa albarka ba za ka sami shanu ne. To kun ga in kuka lura, shi sassaƙaƙƙen gunki a bisa gaskiya symbol ne, ko ba lura ba? Saboda wani ya sassaƙa shi zo cin mutane shine ubangiji. Saboda haka wa ke cin gajiyan bautan? Ku gaya mini, ba wani mutum ba ne? To shine ubangiji. Ko ba lura ba? Yanzu in ba a yayin sassaƙan 'yan gumaka za su kullu muku da wani abu daban, sa so muku ko da wani ra'ayi, ko a ce 'yan kasanci, ko a ce demokuraɗiyya, ko a ce ƙasa, ko a ce duk abin da za a ce ya zama shine symbol, alamin da za a aji ka gan shi da girma. In ka ci in sai shi in ka taba sai ce ƙasan kake taɓa, sai zo murkushe ko kana faɗa da ƙasa. Waye ƙasa? Shi. To Allah ta'ala ko ba shi ba mu bukaci ne ga ibadar mu ba. Ya sa mana ibada, na'am, amma ba don yana da bukatan ibada ba. Ya sa mana ibada a duk maslahan kanmu ne, ko ba lura ba? Su ko sauran wanda ake bauta ma waɗansu suka sa ibadan don maslahan kansu, don ba wani wanda ake kira ubangiji wanda yake amfana da wannan bauta, kamar katakon da suka sassaƙa ko ƙarfen da suka mulmula suka ce ubangiji, ko wani alami ko ƙasa ma da aka ƙirƙiro aka yi mata tuta da take da sauransu aka ce shine za a bautawa. Duk wani ne ke cin gajiya. To am tunabbi'unahu bima la ya'lamu fil ardi am bi zahirin min al-qawl, ko za ku ba Allah ne labarin abin da bai sani ba a ƙasa, ko kuma ku bayyana masa da wata ma'ana, zahirin min al-qawl kenan. Am bi zahirin min al-qawl, zahiri ko ku kuna wato am kaman ma'anan bal ne ana. Am tunabbi'unahu bima la ya'lamu fil ard, ko za ku ba kuna ba Allah labarin abin da bai sani bane a ƙasa, wato a doron ƙasa ko wani abu shi ashe bai san shi ba, ashe ma akwai wani ubangijin shi ya halicci ƙasa, ya halicci mutane, ya dora su a ƙasa, shi kun bai san akwai wani ubangiji ba, ashe akwai. Sai ku ba shi wani, sai kai ma baka sani bane, to ai gashi nan. Za ku iya ba Allah labarin labarin? Ko am bi zahirin min alqawl, ko dai zance ne kawai na fatan baki wanda yake babu waƙiyan, babu shi, amma an shaci faɗi ne kawai shi, wato kaman bal ne, bal bi zahirin min alqawl, am taka zo da wannan ma'ana, wato a ba wani ubangiji, kai dai zance ne kawai na fatun bakin ku. In hiya illa asma'un sammaytumuha antum wa aba'ukum ma anzalallahu biha min sultan. Ku ne kawai kuka sha kuka ƙaƙawa kuka ce wannan ubangiji ne ba Allah ba, amma ba wani ubangiji in ba shi ba.
Zahirin min faɗi ne kawai kenan, ma'ana zahirin magana ne kawai, faɗan baki wato, amma waƙi'an ba gaskiya ba ne. Bal zuyina lil ladina kafaru makruhum wa suddu anis sabil. To shi wannan shine ainihin gaskiyar magana. Ba wani ubangiji in ba Allah ba, ba wani wanda yake tsayawa da dukkan al'amuran mutane in ba shi ba. Sai dai wannan su mutane zuyyina lil ladina kafaru makruhum, an ƙawata ma waɗanda suka kafirce kulle-kullen su ne. Wasu du'an sabil, aka karkatar da su ga barin tafarki na gaskiya ke. Wannan shine zahirin magana. Wato ainihin an ƙawata ma kafirai kullinsu ne, suka ce in muka yi kaza muka ce ma mutane kaza. Kulli shine kullalliya, kan san makaru, makirci. Wato sun shirya cewa ya za a yi ne a sarrafar da mutane ga bin Allah, a kuma sa su su bauta ma waninsa, domin a cikin bautan Allah akwai amfana ga watakila su in su an musa lahira ba, akwai za su ga kila amfanan shi zai koma ga mutanen kirki ne, kuma ba zai yi ma a ce kai mabocin addini ba ne, ko ba kowane mutum yake zama mabocin addini. To sarakai in suka duba suka ga cewa ba su suke da mabota addini ba, sai su kullo mutane da wani salon addini da su ce to gashi shine addini sahihi, sai a kulle kulle, ko ba lura, a kulle kulle a tsatsara yadda za a nuna mu mutane ainihin akwai wani ubangiji har yana da iko. Irin tarihi ya nuna irin kullalliyan da aka riƙa yi wajen bautan gumaka, kamar a ce gunki yana da mata, ko kuma dodo yakan ci budurwa duk shekara sai an bashi, ko wa'insu abubuwa masu ko a kawo kaiwa na abubuwa a ba gunki. Duk ibadodin da har yanzu ma akwai masu ibadodi ana irin wa'annan. To sukan sawwala ma mutane wani abin da za su ɗauka kamar da gaske ne. Kamar wannan ne na ga wani kamar fim ne aka yi irin a ina 'yan Afirka ne, aka nuna duk shekara ana zaɓen wata yarinya a kai ma ubangijinsu hadaya, shi kenan, in baka ba za a zauna lafiya ba. Ashe su nan wanda suke sa rigan su ne mabota addini ɗin, sukan je ne su yi lalata da yarinyar su kashe ta, shi kenan halas. To sai da ta zo kan wata yarinya wadda wani ke son ya aure ta, shi sai ci bai yadda ba, aka ta rikici. To sai wani taimaka mashi aka shirya, sai suka je can dajin, sai suka samu sun zo za su kashe ta. Da a hali ko ana ba da, suka duba su aka ce shi ubangijin wai yana nan cikin wani kogo ne, suka shiga sai suka ga kasusuwan mutane dan ake wanda suka kashe suke wurgawa. Amma duk da duk mutanen gari sun ɗauka da gaske ne, wannan kamar tarihi ne, sun ɗauka da gaske ne cewa lallai ba za a zauna lafiya ba sai an ba ubangijin budurwa. To kuma har wala bincike ya nuna daga irin totono tarihi da aka yi, an nuna cewa ainihin ko tun zamanin Annabi Ibrahim masu bautan gumakan lokacin ainihin akwai shi ubangijin nasu wai yana kwana da mace duk daren duniya. To sai suka ce ga dukkan alamu wannan kileji ne suke amfana da wannan religious prostitution, karuwancin addini. Ga dukkan alamu wanda zai kwana da wannan matan bokan addini ne da sunan ubangiji ne. Sai a ce wai amma yana da mata da yawa, ko suna auren wasu, duk dai matan ubangiji ne. Sai su tsara kuma har wala suka nuna gunki na magana, alhali wani ƙato ne ya zaga wani wuri yana ta magana, su kuma cikar wani daga ido shiru. In ubangiji na magana dukkan da ido ake karkale ka. To wani ya zaga ta wani wuri ya ta magana suna ji. Har a Makka an ce kuma kansu na magana, har sukan zo aka da su sujada, a ce ya ce ba ko hango hadarin da ke gudana ba, Muhammadu yana ta ƙarfi, ba ku yi wani abin nan.
To wane ne ke wannan magana? Wani ƙato. To zuyina lil ladina kafaru makruhum ke. An ƙawata ma wanda suka kafarce kulle-kullen da suke na su nuna mutane akwai wani ubangiji ba Allah ba, domin a bautan wani Allah akwai amfanin su da wanzuwan danniya da zaluncin da suke. Kamar yanzu ina yawan magana akan wannan, har ma wayansu sun saba ina da yin magana, domin a nan na ganin mutane da yawan gaske sun haɗu, kiristansu da musulminsu a ƙasar nan, imaninsu ga tsafi ya fi ƙarfi, ko da ko suna sallah suna haji da azumi, suna sallah suna azumi suna haji, amma imaninsu da tsafi ya fi ƙarfi. Shine ka ganga a nan ƙasan abu ya shahara, ya zama ruwan dare, kashe-kashen kawuka da ake yi da sunan tsafi. A tsinci gawan jariri an cire kaza, a tsinci gawan mace an cire mata kaza, wai za a haɗa wasu abubuwa. To wannan duk shi ma irin wannan makaro ɗin ne, zuyina lil ladina kafaru makaru. Ba yadda za a yi wannan abu ya biya maka buƙata, ba yadda za a yi, banda rashin tunani ba, ba yadda za a yi don an ciro wani abu daga jikin ko wata dabba ko ma mutum yanzu da aka sawwala musu da jikin mutum. Ka kaddara kana son ka samu wani buƙata, sai aka ce maka ai wannan sai ka samo hantan kura. To ina da tambaya, shi hantan kuran me yake? Yana motsi ne biya buƙata? To ko Iblis ba baya da iko, Allah bai sallata shi ya motsa abu ba, illa iyaka yayi waswasi a zuciya. Ko da kaji an ce rundunar Iblis ba suna fitowa ne da makamai suna yaƙi ba, sai dai su hura wutan fitina, sai fitinan ta auku, sai a kira su rundunar Iblis. Suna iya hura wutan yaƙi har a yaƙi. To amma su akan kansu Iblisai din ba su iya zuwa da takobi su yi sara ba, saboda Allah bai sallada su akan wannan ba. Sab inda Allah ya sallada su akan jikunan mu har suna iya motsi su motsa abu, to ai ba zai zama ba za mu game da Allah, za mu samu hujja akan shi, za mu yi cewa to ai shedanu ne ka dora su akan mu, muna son mai addini suka hana. To shi ko shedan abin da zai iya maka kawai shine waswasi, shike. Sauran aiki inda ka gana motsi ne ko na gini ko na saƙa ko na abin nan, dole kai za ka yi. Saboda haka baya da za a yi shedan ya biya buƙata, ba zai yiwu ba, mustahil. Saboda haka duk wa'annan abubuwan da aka ce a kawo ka, baya da za a yi wa'annan abin su biya buƙata, Allah kawai ke biyan buƙata. Kuma ba Allah ta'ala baya buƙatar hantan kura domin ya biya maka buƙata. Ballantana ma kai kisan kai don ka samu biyan buƙata. Ba yadda za a yi kisan kan da kai wani kisan kan ma na mugunta ka kashe jariri, ba yadda za a yi wannan biya maka wata buƙata sab. To amma da yake mutane sun da yawan mutane imanin su da wa'annan abubuwan shedan ya sawwala musu cewa haka nan ne ake a samu biyan buƙata, sai suna yi. To zuyina lil ladina kafaru makruhum kenan, an ƙawata makafirai abin da suke kulle kullen da suke wasu du'a na sabil, an karkata su gaban tafarki, ba su gane gaskiya ba, tunda su suna ganin abu a abin da ran suke so, in suka yi kaza buƙatar su za ta biya, sai su yi. Wa man yudlillahu fama lahu min had, wanda ko duk Allah ya batar ba mai shirye da shi. Mun sha karanta yin irin wannan aya, mun sha kuma yin bayani kullum akan cewa duk lokacin da kaji Allah ya ce ya batar da mutane, abin nufi a nan shine sun zaɓi bata, ko ba lura ba. In mutum ya zaɓi shirya fa, Allah shirya da shi zai. In kuma ya nace shi batan yake, duk an nuna masa gaskiya ya ƙi bi, to Allah ne ya batar da shi, shine batarwan Allah ne, ba wai yana son gaskiya ne Allah zai hana shi ba. Yawa. To wanda duk nan ka nan ya ce li'annahu asarra ala rafdil hidayah, shi ya ce wa man yudlilillah, sai fasara shi li'annahu asarra ala rafdil hidayah, dun ya zarci akan kin shari'a. Kaga shi ya ƙi shari'an kenan ko? Yawa, shine ma'anan Allah ya batar da shi din. To ba wanda mai iya shirye da shi, saboda duk abin da zaka yi shi yana ganin gaskiya a abin da ransa ke so. To ba yadda za a ka shirye da shi, duk wani bayani za ka yi masa sam ka yi banza, domin shi abu ɗaya ke so, Ka gaya masa son ransa. Da ka gaya masa son ransa, yanzu nan za ka ga yadda. Akwai wani fasiki, ni labari ake bani, so an zauna da shi haka a gidan kurkuku, mun zauna tare da shi, mun zaman kirkire din. To shikenan sai ga wasu na an zo da waɗansu addu'o'i, wannan addu'a doye komin runtsi in dai kana yi Allah zai kare ka, sai yana ta dariya. To me yasa kai da kake wannan addu'an ka zo nan kurkuku Allah bai kare ka ba? To shikenan dai duk shi wa'annan abubuwan da ake shi yana ganin ba wani wannan Allah ka kai kullum kai kana ku da mutane kuna wani addu'a wai Allah ne. To me yasa kuka zo kurkuku? To sai rannan sai wani shi ma lalatau irin shi ne, sai ya je ce ai ga maganin da ake yi al'auran mutum ta tsawo ya ji daɗin abubuwa. Haba, ai sai ya yarda. Wata aya ya bashi an ta zula, sai je ban ɗaki yana ta jan abin, yana wai yana ta cewa an ta wai za ta ƙara tsawo. Wato kenan da yake shi ya san lalatacce ne ko ba lura ba, a wajen lalatan shi ya yarda Allah na biyan buƙata, amma abu a wajen lalatan ba Allah baya biyan buƙata. Wato ina ba ku misali, idan mutum ya sa son rai, in lalataccen mutum ne, in dai lalatan ne ka zo da shi, to zai ji yayi daidai. Bai ga amfanin Alkur'ani da addu'a ba sai da aka ce ai ma yana yace ba yanzu ji magana, me muka zo yi duniyar nan? In kawai za a ce wannan shi ne, ina ka samu wannan, menene za a ce? Wani ma da ya haɗa wannan ya ce ai in ka je wajen malam wani ka ai yana da kaza, sai ka ji wani zo yana ta matsa mishi, an ce a ce kana da kaza ba ka bani ba, sai ce wallahi ƙaryan ji gaggar zo ba kaza ne, wai ya yarda a wajen wannan akwai addu'an da ake yi a sami biyan buƙata tana. Wannan misali nake ba ku, idan mutum ya riga ya sa son rai a gabansa, to sai idan ita gaskiya ta bi son rai to zai yarda da ita. To gaskiya za ta bi son rai? Shi ne. To shi yasa ya ce wa man yudilla fa ma lahu min had. Ba za ka taɓa shirye da shi ba, saboda mene? Shi ba fa zai taɓa ganin gaskiya ba. La ahada yahdihi illa an yuhasiba nafsuhu wa yarja ila rushdihi wa yatuba ila rabbi. Abin da zai shirye da shi din kenan. To kun ba zai wannan ba, shi yana ganin gaskiya kawai abin da ransa ke so. Lahum azabun fil hayatid dunya wal azabul akhirati ashaq wa ma lakum min Allahi min waq. Suna da azaba a rayuwar duniya. Azabar rayuwar duniya shine mene? Karewan ni'imar da su suke ganin suke ciki da kuma bacin burinsu. Duk kulle-kullen nan nasu ƙarshe za su ga ya wargaje, bai kai su ko ina ba. Kaga ba ƙaramin azaba ba ne, su kunyata, kunyata ke kunyata a rayuwar duniya. To da wannan ce ma kadai a ce an muzanta ku, an kunyata ku a nan duniya, ya ishe ku azaba. To kuma wa azabul akhirati ashaq, azabar lahira kuma ya fi wahala, ya fi tsananin wahala, saboda ainihin shi kuma wannan zai dawwama. Wannan ko mutum ya yi bakin ciki, bakin ciki kila kafin ya kare aji, kila kuma a rauke shi ma, wasu ne za su yi bakin cikin bayan bashi. To na lahira ya fi, don shi zai dawwama, jahannama zai shiga. Wa ma lahum min Allah min waq, ba su da wani wanda zai kare su daga Allah. Wuqaya shine kariya, wato ba wanda zai musu garkuwa. Yanzu ranan in Allah ta'ala suka koma gare shi yayi hukunci da akai su gidan azaba, to ba wani wanda zai kare su ya ce ya rabbi wayannan a ƙyale su kar a sa su azaba. Akwai wanda zai wannan? Babu. Masalul jannati allati wu'ida muttaqun, ga misalin aljanna da aka yi ma masu taqwa alƙawarinta, masu tsoron Allah wanda suka ji kira suka amsa suka tsaya akan tabarki. To ga misalin ta, tajri min tahtiha al-anhar, ƙoramu na kwarara ƙarƙashinta. Abinda muka sani da ma'anan aljanna shine kamar lambu, lambu wanda aka yi shuke-shuke. Asalin a kira aljanna aljanna Saboda duhu ne. Falamma janna lailu ra'a kawkaba. Janna layl, dare yayi duhu kenan. Jin duhu ne, ma'ana abinda ba in yi rukuki sosai. Ana kiran aljan gona wanda sai rukuki da itatuwa aljanna, saboda wurin ya itatuwan sun rufe wuri dudu yawa. To daga nan ne ma aka sai ma ake ce ma aljini aljin, shi ma duk daga jin ne, wato ainihin tun da ya ba a ganin shi, ya shi kamar ya shiga duhu, ba a ganin shi, za ake ce mashi aljin. Shi yasa ma ake ce ma hauka junun, saboda rufewan hankali, ya rufe hankali, wato abin da ke rufe abu duk asali da ban kaje da janna da jinnu da junu, duk abu root din ɗaya ne, asalin shi ɗaya ne, daga abu ya rukuki ya rufe. To gona muka sani ake ce mata aljanna. Wace irin gona? Gona wadda suke rayayya mai shuke-shuke na itatuwa kwarra ga sunan, to sun isa shi aljanna. To gidan aljanna da Allah ya mutane alƙawari tamkar gidan duniyar nan ne da muke zaune. Wannan gidan duniyar da muke zaune, ga gidaje, ga duwatsu, ga su menene irin wannan. To amma ita ta inda ta bambanta, ita kawai an yi ta ne don a zauna a ji daɗi, ba domin a sha aikace aikace ba. Kaga nan ma ko itatuwan a yana shuka su ne ko a riƙa ba su ruwa. To ba na aljanna ba, su dama na aljanna shukakku ne da halittar Allah, ba su bukatan a ba su ruwa, amma ruwa na kwarara ko ina. Kamar a wani wuri a cikin Suratu Muhammad ya nuna ainihin anhar ɗin nan da ake cewa ƙoramu ɗin da ake cewa ba ruwa ne kawai ba, ƙoramu ne masu kwarara da nau'o'in abubuwan sha daban-daban. Akwai ma'un asin, akwai ham, akwai laban, akwai asal, duk suna kwarara ne. Zuma ba irin wanda wannan ƙudan zuma zai kaya sayo shi ba, a yana kwarara ne. Haka nono yana kwarara ne, haka ababen sha daban-daban duk suna kwarara ne kamar ƙoram, ƙashar-ƙashar. Kuma ƙasan wurin wanda yake ƙasan gun wanda yake gashi nan wuri ne, abu ne mai ban sha'awa wanda ake ce ana cewa ana sabata ce da za'afaran. Za'afaran akan ɗebo shi a jikin wani kamar wa'yansu irin fulawa fulawa ne aka ɗan zaro 'yan zare-zaren su a cikin fulawa ake zaro zaren. Yana kallafa aiki sosai, aiki ne ƙato wajen ɗebo za'afaran yanzu, tunda wani 'yan zare-zare ake samu, ko zare-zaren ma ba su ne duka ba a cikin fulawoyin, sai a daɗin gaske sai kai kwana 30 baka tara za'afaran ɗin da zaka dunkule shi a hannu. Don haka ne yanzu ana sai da za'afaran da farashin nauyinsa na zinare. Wannan ya zama sharo, in ka ɗora za'afaran ka ɗora zinare, to nauyinsa na zinare shine kuɗinsa har yanzu. Kuma ka tsintsan za'afaran ɗin, tsintsan za'afaran halis ana sai da shi da farashin nauyinsa na zinare. To aka ce shine ƙoran aljanna wanda ake tattakawa. Shi za'afaran abin ka sa shi ne, ba na sai komin kuɗin ka yanzu ba za ka zuba za'afaran ka zauna a kai ba, amma abin ka zauna ne ba yadda za a yi ɗan fare da rigan ka ya ɓata maka, sai dai ka tashi ka zuba ƙanshi. To an ce shine ƙoran aljanna. To nan ko ainihin ko ɗan ƙanƙani ka ɗebo wanda tsakanin yatsu biyu wanda ba ka ganin abin da jinƙan da ka ɗauka ka ɗan zuba a ɗan butan shayi, sai ka ba mutane da su sha, suna ce wannan abin shan daga ina ka kawo shi. To aljanna kenan. Sannan ga gine-gine, irin wa gine-gine kan san aljanna na wanda ainihin gona akan je ne a ga itatuwa da shuke-shuke. To su ko wannan aljannat adin gidan zama ne, akwai gine-gine hamshakai. Ko yanzu in ma'abota jin daɗi, ma'abota sukuni, ai gidajensu unguwansu sukan yi mai shuke-shuke ne, ko su ɗan yi tazara tsakanin gidan wane da wane, a ɗan ba da ɗan tazara ya ɗan shuke-shuke, gidan anguwan masu sukuni ke. Amma kuma anguwan mu na ayyuhan nasu ga gida ga gida. To can shi wannan aljannan da gidaje a ciki, gidajen kuma an yi su ne Ka san mamin gidan yanzu dan adam ya gano yanzu yana gida mai gilashi, shi ya fi tsada. Da can an ce gidan lu'ulu'u, mutane ba su taɓa ganin an yi gidan gilas ba, amma yanzu ana gidan gilashi, shi ya fi tsada. To shi wannan sai aka ce to lu'ulu'u za a yi shi. Shi ko lu'ulu'u in aka ɗan ɗiga shi in a agogo ɗigo ɗaya, sai ka ji agogon da mugun tsada. In aka ɗan ɗauki ɗan ɗan ƙita aka ɗan ɗiga a maɗaukan agogo ɗin nan, ballantana a ce guda huɗu duk an ɗiga ulu-ulu, ai za ka ji agogon da mugun tsada. Saboda shi lu'ulu ko da daddare yana haske, cikin duhu za ka hango haskensa. To shi da shi ne shi ake gini da shi aljanna. Lu'ulu'un ba ma na nan ba, shi ake gini da shi, shi ne tobalin gini. Sannan a matakalai na zinare da azurfa da kayan ƙawa. Sannan kuma shi ba ana fa zuwa a aiki ne ba, ba batun kai mene na ce meye aikin ka, ce ai ni a irin kaza ne, ce to ka samu albashi ka je kasuwa. Ina komai da komai akwai shi. To ka ji aljanna ke ukuluha da'im. Abubuwan cin ta ita aljanna da abubuwan da akan ci a cikin aljanna din, tsawon ƴaƴan itatuwa ne, kuma tun da dai ukul aka faɗi za mu ci har da abubuwan sha ma da duk abubuwan da ake jin daɗi da su, to da'im dawwamamme ne. Ka gaya man yanzu abubuwan jin daɗi ne yanzu a nan ba akan sami ƙaranci ba ma, har da ma marasa tsadan sosai, har garin rogo ma wani lokaci ya ce a garin rogo zai tsada, ko manja ko ba gaba, ballantana kuma waɗansu irin su madara da sauran, sai ka ji a ce su da sukari, sai a ce kuma ka san an sami ƙarancin su. To shi ko wannan san ba abin da ba karanci, ba batun karanci sam. Ukuluha da'im, duk abin karikitan da ake jin daɗi da su duk dawwamammu ne. To ka ji aljanna kenan. Wa innal akhirata lahiya alhayawan law kanu ya'lamun. Karatun mun na harjul balaga na shekaran jiya na cewa duniya da lahira duk suna da yaya. To fakunu abna il akhir, fakunu abna, ku za ƴaƴan lahira ba ƴaƴan duniya ba. To wa inna akhirata lahiya al hayawan, nan ne rayuwa take da ci mutane sun sani rayuwa ke wanda baka da haufi, bugu da ƙari kuma kai da ka shiga aljannan nan baka da tsoro sam, baka jin tsoron gushewar ni'ima saboda ni'ima ba zai gushe ba, baka jin tsoron kuma zaka mutu. Kun san mai jin maji daɗin duniya yana jin tsoro biyu, ko a raba shi da ni'iman ko ya mutu ya bar ni'ima. Aljanna ba ko ɗaya, bil hasil ma ba ma tsufa, ba a tsufa sam. Kasa nan ka daɗe ma ko kana jin daɗi ɗin ne, ana nan kuma sai kuma ka tsufa, ka ci abinci ka ce ba gishiri ko an zaba, ka sha shayi ka ce ba su kai, la'asar ta yi ka ce ba a kunna fitila ba, mai ake jira? Ta rikici da ka ko ta tsohuwa kanan aka yi ta rigima da ita tun la'asar, dare ya yi ba a kunna fitila ba, suna ta faɗa na ai ba ai ba dare bai ce ina ganin duhu sannan ba za ku kunna fitila ba. Kuma an lokacin zafi ta ce a sa mata ta ji ɗimi, tana fama da sanyi. Sai mutum ya tsufa a can ko a kaga alahira ko ba tsufa ko ba lura ba a tsufa ba a mutuwa. Kaga ni'ima dawwamammiya da mutum wanda zai zauna a cikin ni'ima shi ma dawwamammi. To ya ka gani malam? Ka gama da nan? To makomar mutaki ne kenan. To su ko wanda ba mutaki na fa, wa uqbal kafirina fa, wa uqbal kafirina nar, su kuma makomar kafirai ko wuta ne. To shi ita ma wuta ita ma gidan rayuwa ce kamar aljanna ɗin, ko ba lura ba, an kira ta wuta saboda zafi.
Wannan an kira ta aljanna saboda shuke-shuke, wannan kuma an kira ta wuta saboda zafi. Amma ita gidan wuta ma akwai shuke-shuke din. Akwai shajaratul zaqum, inna shajaratul zaqum ta'amul asim kalmuhli yagli fil butun ka gali al-hamim. Kuma ne shi ɗar'uha ka annahu ru'usu shayatin. Tana da 'ya'ya, amma 'ya'yan kaman kan shedanu. Ana cewa mai ma'anan kan shedanu a nan? Akwai su daga cikin fasarar da na gani na ma'anan kan shedanu, sun ce akwai wani dabba ana akwai wata dabba ana ce mata shedan, ana samun ta a daji, tana cin mushe. In ka gani, ni ya gani a talabishin, ba da kyan gani. Devil, ha da Ingilishi ma devil suke ce masa devil. Lalle yana da mugun kama, wani yana da wani jan nan, jan baki a wani iri, in ka gani da ba ka so ka kalla ba so biyu. Sunansa devil da Ingilishi, da idan Larabci sunan shi shaitan. To aka in ka ga kan bai da kyan gani, ana samun sa a wasu dazuzzuka, ba su ko a ƙasar na ana samu ba, amma ba ya cin komai sai mushi, mushi abincinsa ke. To sai aka ce shi shigen abin nan ‘ya'yan itatuwan gidan wuta ke. So gidan wuta ma akwai itatuwa, amma na azaba, na musiba. Idan akwai icen zaƙumu, in aka ci yana tafarfasa kamar an ci narkakken dara. Shi ma akwai gidaje, akwai gidajen kwana da sutura da ƙoramu, da na ruwan ƙurji, da na ruwan gyambo, da na ga sunan duk suna fita kwarara, da ruwa yana zubawa. Wanda aka ce in aka ɗauko guga ɗaya na abin shan 'ya'yan wuta aka sagale a saman duniya, duk abin da ke da rai zai ruɓe saboda tsananin wari. Guga ɗaya a sagale a sama, duk abu mai rai zai ruɓe ne, wari ya ishe shi. Ka lura da yadda wari yanzu ka sa wani abu mai wari kusa da wani abu zai ruɓa shi, sai dai in ya washi shi ya shige shi sosai, in ka ɗauke shi ka ji shi ma yana wari ɗin, amma da wayan gaske ruɓe. Amma wannan an ce ruɓe komi da ke sama nan duniya zai ruɓe in an sagale mashi guga ɗaya na zaƙo. To shine abin shan yan wuta. To kaga shi ma za a ci a sha a rayu, amma duk nau'in azaba ne. Cin su azaba, shan su azaba, wurin kwanciyar su azaba, suturan su azaba, komai da komai nasu azaba. Har da ma abin da ake jin daɗi da shi, sai a ce su ma su ji daɗi da shi, amma na wahala ne. Kamar mazinaci a yi mishi memba ɗin shi kamar falwaya, sannan kuma a ce ya kusa wani katon dutse da zakaransa, dutsen kuma gashi jajazo, sai ya kusa kuwa yana ta ihu. Shi ne jin daɗin da shi kuma zai. Ko a kawo mashi na maimakon hurul ina wata dodanniya, a ce bakinta na fitar da guba, gashinta kamar ƙaya, tsininsa ya fi allura, kaifinsa ya fi reza, kuma idanunta jajazo kamar garwashi. To amaryarsa ce ke, kuma muhallin da zai hatta sadu da ita ɗin yana mugun ɗoyi. To sai a ce to shi kenan ya biya bukatansa irin yadda ya riƙa yi a duniya ta hanyar da bai halatta ba. To kaga gidan wuta da gidan aljanna duk rayuwa ne, illa ya ka wannan rayuwar aljanna rayuwar ni'ima, rayuwar wuta rayuwar wahala. To ya ka gani malam? Ko wannan aka ce shi kenan, ba amma ba ku na duniyan nan ba, a ce muƙaddara duk wanda ya imani bakar wahala zai sha har ya mutu, ba zai taɓa jin daɗi sai a lahira na zai ci. Wanda kuma duk bai imani ba zai ci ya sha shagali a duniya, ba zai ga wahala ba sam, sai ya mutu sai shiga wahala. In kana da hankali wani za ka ɗauka? Ko da haka ne aka yi, alhamdulillah Allah bai haka nan ba, dun ya san rauninmu. Ya ce da ba dun gudun kada kowa ya zama kafiri ba ma duk kafiri ma sai a mishi gidan zinare a sauko mishi shi ya shewa da kanshi. To da ra'ayi haka nan, Ce kana zama da wahala, ka kafirta kawai. Sai da mutum ya ce kafiran kawai, sai kai buwam, sai ga benansa kawai na zinariya. Kuna tsammanin wa zai musulunta? Ai sai ya ce kan wani wahalalle, wai shi musulunci kawai ba shi da gida. To da duk Allah ta'ala ya san raunin mutane, sai bai musu haka nan ba. To a nan duniya wanda ya imani ya aikin kirki, to daɗi biyu ne da nan da can. Wanda kuma ya kafirta, to shi kuma wahala biyu ne nan da can. Ko ba gana an ce ainihin lahum azabun fil hayatid dunya ba? Baka ba gashi nan ba, lahum azabun fil hayatid dunya wal azabul akhirati ashaq. To kaga wahala biyu kenan. Yawa, wanda ya kafirce wahala biyu, wanda ya imani daɗi biyu. To kai ko da daɗi ɗaya ne na lahiran kawai, ai ko lunci ai, amma sai aka da Allah ta'ala bai fitine mu da wannan ba, sai ce ka imani daɗi biyu, kai ka kafirce wahala biyu. والذين آتيناهم الكتاب يفرحون بما أنزل إليك. Waɗanda muka ba su littafi suna farin ciki da abin da aka saukar ya zuwa gare ka. Waɗanda aka ba su littafi anan ana nufin waɗanda suka musulunta daga cikin ma'abuta littafi. Kullum irin wannan ayan wasu kan riƙa fassara ta da cewa yanzu zancen da muke Yahudu da Nasara take magana akai, san ba ka take nufi. In ka ga irin waɗannan tana maganan waɗanda suke Ahlul kitabi suka ga gaskiya suka amsa. Ko ba lura ba? Saboda menene asasin ganin gaskiyan Yahudun da ya musulunta a zamanin Annabi alaihi misali? Ana yawan ba da misali da Abdullahi bin Salam. Akan ce su galiba akan ce Salam, amma Salam ne asalin. To Abdullahi bin Salam ya yi imani da manzon Allah saboda ya gan shi a Taura. Sauran mutanensu suna cewa eh muna jin ta, wani lokaci su ce shi ne amma ba su bi Balarabe ba, wani lokaci kuma su ce ba shi ba don kada su bi. Kaza idan suka yi itirafin cewa shi ne, an yanke musu hujja, tunda sun je zaman Madina ne ma don in Annabi ya zo su bi shi. Da ya zo sai suka ga ashe ba Yahudi ne ba. Da suka ga ba Yahudi ba ne, sai suka ƙi imani da shi. Sun ɗauka zai fito cikin gungun Yahudawa ne. Har ma lokacin da suke sa tsammanin lokacin haihuwansa yayi, in sun haifi yaro sai su sa masa suna Muhammad, da fatan ya zama shine wannan annabi. To sai rannan sai ga Muhammad din ya zo garin, kuma suka gane shi. To in mutum ya ce shi ne, ya yanke ma kansa hujja, sai dai bi ko. To wasu sai su ce ba shi bane amma sun san shi ne, wasu kuma su ce shi ne amma ba su ba. Su wannan gayan kin imani ke. Amma wasu suka ce kai jama'a, kun san wannan shine wannan annabi din, saboda haka mu kawai mu alhamdulillah, dama abin da ya kawo mu garin nan kenan, kakannin su tun kakannin kakannin su je suka zo. To kamar shi Abdullahi bin Salam da sahabbansa, da kuma nan yace wa minan nasara an Najashi, kan Najashi, ya misali kan Najashi, kamar Najashi a cikin nasara, wa atba'ihi, da mabiyansa. To su annan yafrahuna kathiran bil ayati allati tunzalu alayka min rabbik. Wannan suna farin ciki ƙwarai suka ji ayar da aka sauka. An ce shi wannan Najashi ɗin nan da su Ja'far bin Abi Talib da wasu gungun mutane su kaman 84 har da mata a cikin su suka yi hijiran farko zuwa Habasha. Da suka karanta mashi Alkur'ani ya ji, sai aka ga yana hawaye. Har ya juya, wa'annan sun zo wai a basu su, wai fadararru ne. Yace ko kun bani duwatsun zinare manya-manyan, jabal mina zahaba, yace ko da kun bani tsaunukan zinare ne, ba zan miƙa muku wa'annan ba. Banda zama sun kawo mashi wa'ansu fatu ne, yace su kwashe fatun su inda suka ba. To ba a san Najashi a matsayin ya ma musulunta ba, an dai ga kyautata ma musulmi har ya zuwa lokacin da manzala ya hijira zuwa Madina, suka koma Madina. To amma lokacin tun kafin su koma Madinan, manzo Allah ya yarda shi ya ɗaura masa aure da Ummu Habiba. Ka san kuma wanda ke ba musulmi ba zai baka mata ba ko?
Amma shine waliyin Ummu Habiba wadda ta je Habasha hijira, sai kuma mijinta abin takaici sai ya rida, sai ya zama Kirista shi kuma. Saboda haka aurensu ya rabu. To sai manzo Allah ya aure ta, amma tun tana Habasha da shi Najashi ya ɗaura mata aure. To sai bayan da Najashi ya rasu, manzo Allah ya ce ku miƙe ku yi sallah ya zuwa ɗan uwanku wanda yau Allah ya ɗauki ransa. Nan aka sami salatul ga'ib. To kaga irin waɗannan ba Ahlul kitabi ba ne da suka ji Alqur'ani suka gane gaskiya ne suka yi imani. Yawa. Ya shi kuma Abdullahi bin Salam ya san halin Yahudawa sare, malami ne cikin Yahudawa a Madina. Sai zo wajen manzo Allah ya ce masa, ya nuna ya yi imani. Sai ce ya Rasulullah, na san Yahudu sare, in suka ji na musulunta za su aibata ni, saboda haka ka aika ka kira su, ni in ba su ina ɓoye wani wuri ba su gane ba, ka a tambaye su dangane da ni. Sai ya aika Yahudawa su zo, ya ce cikin ku, shi Abdullahi bin Salam ya maƙe wani wuri, ya ce cikin ku wani mutum ne ake ce ma Abdullahi bin Salam? Suka ce malami dan malamai, dattijo dan dattawa, ba mutumin kirki a cikin mu irinsa. Suka shiga yabo, suna ta yabo, suna cin yabon, sai Abdullahi bin Salam ya fito ya ce ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah. Suka ce ai ba mutumin kirki ba ne, duk wannan yayi imani wani abu ne, duk wannan lalatau din ai ɓata garin cikin mu ne. To ce sai shi Abdullahi shi ce manzala da ba na faɗa. Yanzu kaga sai da suka yi shaida gare shi sannan suka zo suka juya. To wa'annan su ne yafrahuna bima unzila ilayka, su ake nufi. Yawa. Wa min al-ahzabi man yunkiru ba'da. Su ne Ahzab wanda suka yi Ahzab su ne rundunoni wanda suka yi gangami, suka zo za su da manzo Allah a fitar da shi, a gama da shi kawai, a murƙushe shi kawai, shikenan. Da shi da duk wanda ya iman da shi a murƙushe su duk a huta. Wannan su ma suna cikin ahlul kitab. Wanda ya kira gangami shine Huyay bin Akhtab, ba Yahudi, wanda ba mu san wanne ne babban kafiri a zamanin Annabi ba. Abu Jahal ne, Abul Hakam bin Hisham kenan, ko Huyay bin Akhtab. Duk wa'annan su ne manya-manya wanda suka gaba da Annabi. Huyay bin Akhtab bayan da aka kori Yahudawan Madina suka koma suka sallu aka mutanen Khaibar. To shine nan ya je Madina, ya ce musu, ya je Maka ya sami Qurayshawa, ya ce musu to kun ga mutumin nan mun ƙyale shi yana ƙarfi, yana mana ɗauki ɗaiɗai, inda za mu haɗu mai gangami duk gaba ɗaya sai mu je mu rutsa da shi a Madina, mu kashe shi da wanda suka imani da shi duk mu huta. In ba ka muna ji muna kallo, in ya gama da ku zai zo kanmu, kun ga ya kore mu daga Madina, ko kuma zai zo kanku. To su kuma ya Qurayshawa suka ga da ban mamaki, mu muna bautan gumaka ne, shi kuma Muhammadu yana cewa Allah ɗaya ne, kuma Allah ya aiko shi da saƙo, kuma ya sauka masa da littafi, mun ga yafi kama da ku. Kuma kuna ce kuna bin Musa annabin Allah ne, kuma kuna da littafi a Taura. Mun ga yayi kama da ku ai. Yayi kama da annabin ku Musa, kuma littafin sai kama da littafin ku a Taura, Alƙur'anin sai kama da Taura. Amma kuma gashi kun ce mu zo mu haɗa baki a mu haɗa kai a ji a murƙushe shi. Anya ko za mu amince muku? Ku gaya mana gaskiya, da mu da shi wane ne akan gaskiya, wa ke waye ka addinin ka? Sai suka ce ai ku kuka fi shirya, shi batacce ne. To aka je aka yi gangami a Ahzab, Allah ta'ala ya tarwatsa su. Akwai suratul Ahzab da bayanin wannan. To daga cikin Ahzab akwai mai inkarin wani ɓangare na wannan shirya da ka zo da shi, mai yunkiru ba'da. Yawa. Waɗanda suka zarce akan kafirci da bata. Akwai masu inkarin wani ɓangare da abin da annabi ya zo da shi dun ya saba ma sauransu, amma za su yi itirafi da wani ɓangare. Kamar ya ce Allah ɗaya ne bai haifa ba a haife shi ba, za su ce wannan gaskiya ne.
Saboda sun san haka ne, bai kuma kila bai cuci muradinsu ba. Idan ku ya ce to kuma ya aiko ni da saƙo, sai su ce wannan fa ne fa da walakin. Kuma ya saukar man da littafi, sai ce amma ko lokacin da suka zun suna jayayya da shi akan Alqur'ani, ya tabbatar musu da cewa wahayin Allah ne ya saukar, sai suka ce ai ma anzalallahu ala basharin min shay. Ka san idan mutum ya ƙi abu, wai Allah ma bai taɓa saukar da wani littafi ga wani mutum. Sai Allah ya ce ka ce musu wa ya saukar da Attaura da kuke karantawa? Ka san mutum ya gaskiya sai ya rasa basira, wai kuma wai Allah ma bai saukar da wani littafi ba, alhali kuma suna karanta Attaura. Sai kuma suka yi turus, suna iya cewa ma Allah bai taɓa aiko kowa ba, alhali kuma ya aiko Musa da sako. Wato za su inkarin ba'adin da suke ganin cewa ya bai dace da sauransu ba. Ya yanzu ya tabbatar da cewa shi wannan annabi shine manzon nan na ƙarshe, kuma in suka bi shi to ainihin Yahudanci ya ƙare, sai da yanzu a koma zan musulmi ke. To su kuma ba za su yarda ba, sun riƙe Yahudancinsu ko da ba akan daidai ne ba, suka inkari. To wanda ya kafirce da shi ba, wal inna ma umirtu an abuda Allah wala ushrika bi. To kai musu kamar shela kenan, kace to ni fa an umurce ni ne in bauta wa Allah, kar in gwama kowa da shi, kar in bauta wani tare da shi, Allah kawai zan bautawa. Ilaihi ad'u wa ilaihi ma'ab. Gare shi nake kira, ina kira mutane cewa jama'a ku zo ga Allah, ku zo ga Allah, kuma gare shi ne makoma. Makoma a nan yana makoma ta don ma'abi ne ya zama ma'abe. In ka duba za ka ga an mashi wasali ƙasa, asalinsa ma'abi, marji'i ke, makoma ta kuma ya zuwa gare shi ne, saboda in na bauta ma wani Allah zan koma ga Allah, in na bauta wa Allah zan koma wa Allah. To tun da ba makawa ana za a koma zuwa ga Allah ne, akwai amfani ka bauta ma wani ba shi ba, ko da zai biya maka buƙata in zai yiwu. Kun san in zai yiwu ya biya buƙata, amma mun a bis iyakan imanin mu mun san ba mai biyan buƙata an ba Allah ba. Yawa. To bari in ce wani jabberi, in wani jabberi zai biya maka buƙata, ko kuma in ka bi addinin garinku ko na al'adan garinku, mutanen garinku za su karɓe ka, su sada zumunci da kai, kila ma su baka mukami. Amma in ka bi Allah za su kore ka, su rabu da kai. In wannan ne kake tunanin, to tunda akwai maslahar rayuwanka ga bautan wani Allah, to ai kuma za ka koma wajen wane ne in ka mutu? Wajen Allah ne. Saboda haka ni nawa kenan, illa iyaka in kira ya zuwa ga Allah, an umarce in bauta masa ba, in ji bauta masa ba zan gwamu komai tare da shi ba, in yi kira ya zuwa gare shi don na san za mu koma gare shi. Wa kadhalika anzalna hukman arabiyya, haka da muka saukar da shi wannan Alqur'ani kenan, ma'ana hukunci na Allah kenan. Kuma hukuncin nan larabtacce, ma'ana da harshen larabci. Wato an saukar da shi gashi ayoyi ne masu cewa a yi a bari da bayani na hikima, kuma da harshen larabci wanda ke harshe ne mai fasaha sosai. Wala in ittaba'ta hawahum ba'da ma ja'aka min al-ilmi ma laka min Allah min waliyyin wala waq. In ko har ka bi soyace-soyacen ransu bayan abin da ya zo maka na ilimi, to ba ka da wani ba Allah ba wanda zai jibinci al'amarinka ya kiyaye ka kenan, ko wala waƙa ko ma ya kiyaye, tun da majibinta al'amarin abin da ke nufi kenan. Ba ka da mai kare ka daga wajen Allah. Wannan mukan ce wannan magana akan yi da fakam da yawa, an da yake Alkur'ani ana magana da annabi, amma hidabin an fuskantar da ita ne ya zuwa ga wane mai hankali. Yawa yawa. Taridu hadhihi al-aya ala man ankara nubuwatu Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan aya tana nufin wanda yake inkarin annabcin annabi, ko ba lura ba.
Kaga ana magana da annabi ne, aka ce shi yasa muka saukar maka da wannan hukunci na arabi, in kuma in ka bi son ransu, in ka bi son ransu, ta yi mai fasara ce ya kai wannan manzo, eh, saboda da shi ake magana. In ka bi son ransu bayan abin da ya zo maka, ma ja aka abin da ya zo maka kai wannan manzo, ba min ilmi ilmi ba ilmi ya zo maka, to in har ka bi son rai, menene son ransu? Su me suke so a yi? A yi sassauci a ɗan biyu abin da dai za a zauna lafiya, a zauna lafiya a ƙasa, ƙasa ɗaya, al'umma ɗaya, ba bambanci addini. In kai ɗan sassauci ka ce, eh to mun san kowa dai da addininsa, mu ma dai addinin mu dai Allah ɗaya ne rak, kuma shi ake bauta mu, amma kuma dai shi kenan ma kowa na iya yin addinin da ya ga dama, sai mu zauna kawai lafiya, ƙasar mu ɗaya, al'ummar mu ɗaya, ba mu da bambancin addini, makoman mu ɗaya, ƙasa ɗaya, makoma ɗaya, ƙasa ɗaya, al'umma ɗaya, makoma ɗaya, one nation one destiny, ba bambancin addini. Kowa yana da ‘yancin ya bauta abin da ya ga dama, kuma ba dole ne mutum ya zama musulmi ba. Ba fa ina muku wa'azi ne ba, kar mutum ya ɗauka ina wa'azi, ina wa'azin muzuru ne. Muzuru yana ma kaji wa'azi, sai ce ai ba ma sai an rufe akulki ba, ba wani damuwa, ba ma sai ka shiga akulkin ba, kana iya zuwa maka baje kolin kwancen kai da ranka ya ga dama, musamman ma dai mai kwanci da 'yan 'ya'yansa, tana iya zama a waje abinta, ba wani matsala. Ko da ta ji wata tana kuyar kuyar, kar ta damu ba abin da ke faru, ba wani abu ne ba, tunda ana cikin amana. Da mazurai da tsuntsaye duk an yadda a zauna lafiya, ba bambanci. Anya ko za a sami zaman lafiya tsakanin muzurai da har da tsera ma, duk Allah yana iya zama lafiya. To shikenan, wannan shine wa'azin da ainihin ake ma na ce inda in ka yarda da wannan ayya, wani mazuru ne in ya ji labarin yanzu kaji ma sun ba da haɗin kai, ko ya tauye ɗaya tana koyar koyar ba ruwan ɗaya, yanzu zai gaba da kaji? Ina tambaya, kaji abokanan gabansa ne? Ai abokan zama ne, masha Allah, a da muimmuya yadda aka ga dama, ba wata matsala. To shine ainihin irin in ka yarda da abin da suke so, to abin da za a yi ke, wato ba za a yi addinin ba ke, a zauna a bisa rai ke. To in kai haka nan kuwa ka koma wajen Allah, alhali ka bi son rai ne, in Allah ya kama ka zai kaɗa ka a azaba, wa zai ƙwace ka? To wannan magana da wa ake za a saboda cewa zai yi annabi ya bi son ransu ya fasa saƙon nan? Ba zai yiwu ba. Kaga ana yin magana da wane kenan? Masu hankali. Yawa, ko ba lura ba, su aka nufa. Akwai wani da aka ce wani malami ya rubuta ma wani tun kadimin zaman, wani alƙalin alƙalai ne ko na Basra ne ma ya rubuta da wuce shi yana mamakin wa'ansu ayoyi na Alƙur'ani, kamar wanda take cewa fa in kunta fi shakkin mimma anzalna ilayka faqra fas'al alladhina yaqra'una alkitaba min qabl laqad ja'aka alhaqqu min rabbik. Sai ce shi wannan aya ta ruɗa shi. To har kana nabi fi shakk? In ya ce a annabi lam yakun fi shakk, to alamun unzila alquran, fa in kunta fi shakkin mimma unzila ilayk, to ila mun unzila alquran. In ana nufin wani ne, to wani an sauka mashi alqur'ani ne, ko ba lura ba? To wannan idan mutum ya karanta ƙa'idar luga, Akwai abin da ake ce mata qadiya hamliya shar'iyya, akwai hamliya da shar'iyya, akwai shar'iyya sadiqa da kazib. To abin da idan aka samo jumla shar'iyya sadiqa, abin da ake so kawai idan wannan janibobin guda biyu su tafi tare, in wannan ya kasance wannan, to in kun tafi shakin fas'al, to annabi lam yakun fi shakk, saboda haka lam yas'al wala yahtaju ila an yas'al. Wato hidabi ne wanda ainihin gashi magana ta fita fes, mai hankali zai gane ta, ba lalai ana nufin shi annabi ake nufi ba, ko ba lura ba, ana nufin mai hankali ya tsawwala. Kuma na san a Hausa ma muna da wannan, mukan yi magana da Hausa, kana magana da mutum sai ka ce a kai kuma ba sai kai kaza ba, kana ba shi labarin wani ne dai, kamar kana ba shi wani labarin wani mutum ya saci akuya, ko sai ka ce kai kuma wani ba sai ka saci akuya, sai ka ce sai ce ya saci akuya ne, wato shi ba shi ne ba. Wato kana neman kana magana da shi gidan gane da wani ne, sai ka mai da lamirin ga wanda ke gaban ka kuke magana da shi, amma wani kake nufi. A wasu ma sai su da a mai da lamirin ya zuwa gare su, ko ba lura ba, saboda da Hausa muna yin haka nan, kana magana da mutum, har ma mata sukan yi irin nan, suna magana dangane da namiji ne, amma sai su yi lamirin mace, ko kuma ana magana da mace a lamirin namiji, saboda ba ana nufin shi wannan da ake magana da shi ake nufi ba, ko ba lura ba, ana nufin wani mai hankali ne ma'ana. Saboda a Hausa muna da irin wannan, ina fata an gane ma'ana. Ainihin kai mai hankali da kake inkarin an Allah ya aiko annabi, to in har baka bi, in har ka bi son rai, baka bi abin da annabin nan ya zo da shi, to in ka koma lahira, to ba wanda zai ƙwace ka wajen Allah. Ina fata an gane. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahir. Allah ka gane da mu abin da muke karantawa, ka shirye da mu da shiryen da ke ciki, ka ba mu ikon aikata. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. اللهم طبنا وارحمنا واصلح ذات بيننا والف بين قلوبنا واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات الى النور واجنا من الفواحش ما ظهر منها وما بطن، وبارك لنا في اسماعنا وابصارنا وقلوبنا وازواجنا وذرياتنا انك انت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزه.